Gasa ce mai sauƙi wacce kusan kowa zai iya ci, kuma za a yi ta ne takaitaccen lokaci, wanda kuma duk wanda ya ci wannan gasar za a ba shi kyautarsa a nan take ba tare da an motsa ko ina ba. A wannan shafi mai suna Fahad Kabir Mai Tata za mu ringa gabatar da gasa cikin wannan watan na azumin Ramadana, amma za mu ringa tsallake kwana ɗaya. Misali, idan an yi yau, gobe ba za a yi ba sai jibi. Idan an yi yau, gobe ba za a yi ba sai jibi. Za a na tsallake kwana ɗaya. Za kuma a fara ta ne daga gobe, wato 2 ga watan Ramadan kenan. Wannan aka yi gobe kuma ba jibi za a yi ba sai gata. Za a na tsallake kwana ɗaya. Kuma gasa ce mai sauƙi wanda za a ɗauki mace ne ɗaya, za kuma a ɗauki namiji guda ɗaya. Guda biyu za a da ɗauka. Yadda tsarin gasar yake babu wahala. A live ne za a shigo a wannan handle ɗin, za a gudanar da live daga misalin ƙarfe 11:30 na dare zuwa ƙarfe 12. Minti 30 za a yi ta, za a ƙarƙare. Ba jimawa za a yi ba. Sannan kuma yadda tsarin gasar yake, za a ɗauki namijin guda ɗaya, za a ɗauko mace guda ɗaya. Abin da ya shafi addini ne. Duk wanda aka ɗauko ɓangaren mace za ta karanta Fatiha. Idan ta karanta Fatiha, alhamdulillah, in dai Fatihar ta ta karantu yadda ya kamata, akwai alƙalai da suke a gefe suke saurare suke ji, za su tabbatar da cewar eh, Fatihar ta ta fita. Daga wannan kuma sai a yi mata tambaya ƙwaya ɗaya a cikin addini. Komai na cikin addini za a yi mata tambaya daga kan Alƙur'ani, hadisi, a sira da dukkanin tarihin magabata da rayuwar shugaban halitta kamar yadda na faɗa cikin sira, da kowane irin al'amari kan abin da ya shafi sallah, kan tsarki, tauhidi, komai da ya shafi addini za a iya wa mutum tambaya a ciki, amma masu sauƙi ne. Sai ka amsa. Ma'ana dai bayan ka karanta Fatihan nan ta fita, Fatihar ka yayi yanda ya kamata, sai kuma tambaya ƙwaya ɗaya tak za a yi maka ita. Amma fa babu zaɓi. In an baka wannan tambayar, in ka tsallaka, ka tsallaka. In baka ba da amsar ta ba, shikenan baka samu nasara ba, za a ɗauki wani. In kuma ka ba da amsar ta, a wannan lokaci za ka faɗi lambar asusunka, za a tura maka kyautarka daidai gwargwado a wannan lokaci. Ka tabbatar da cewar ka ga wannan kyautar taka da ka samu nasara a kai. Haka ita ma mace a ɓangaren ta, idan har ta faɗa ta yi nasara, to shikenan ta karanta wato Fatiha, sannan ta faɗi tambayar da aka yi mata a cikin addini ƙwaya ɗaya ta faɗa daidai, shikenan za ta karanta lambar ta, a take abun za a tura mata kyautar ta a cikin asusu. Kar ku bari wannan damar ta wuce ku. Tambayoyin masu sauƙi ne kuma masu laushi a cikin addini. Da misalin ƙarfe 11:30 na dare zuwa 12 za a yi wannan. Idan aka yi yau, ba za a yi gobe ba sai jibi, har watan azumi ya ƙare cikin ikon Ubangiji. Kuma duk wanda ya ci kyautarsa a nan take za a tura mishi gudu kuma kyautarsa da za a bashi ta asusun lambarsa. Kuma za a gudanar a wannan handle mai suna Fahad Kabir Mai Tata. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sababbin shirye-shirye ingantattu masu ƙayatarwa da samar da ci gaba da kuma faɗakarwa haɗi da nishaɗantarwa. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.